Kallonmu da sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda za mu gabatar muku da shiri na musamman mai suna Dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi. A daidai wannan gabar za mu yi amfani da wannan dama bisa ga kundin tsarin mulkin ƙasa ta Najeriya, sashe na 39, wanda ya ba ma 'yan ƙasa dama domin tofa albarkacin bakinsu a cikin lamuran da ya shafi siyasa. A kuma daidai wannan gabar za mu yi amfani da kundin tsarin mulkin ƙasa ta Najeriya na 1999, sashi na 22, wanda ya ba mu dama domin gabatar da shirye-shirye da kuma samun rahoto da kuma samun rahotanni mabambanta domin ganin cewa an yada su ga al'umma ba tare da cin zarafi ko sukan lamirin kowa ba. A cikin waɗanda za mu tattauna da su a wannan dandali namu na Ina Mafita a jihar Kebbi ba wasu ba ne illa wasu matasa ne haziƙai, masanan siyasa, masu fashin baki, waɗanda suka hada da Ahmad Abubakar Gari mai suna Aruwan Abdullahi Gwandu. Akwai kuma ɗayan ɓangare, Comrade Urwatu Aliyu Nasarawa Birnin Kebbi mai inkiyar Gaskiya Tsagwaronta. Comrade, mu ne muku barka da zuwa.
Barka ne, Comrade Yahaya, barka ne.
Masha Allah. A bisa ga wannan tsari na wannan shiri namu na yau, za mu yi amfani da kundin tsarin mulkin Najeriya ƙarƙashin sashi na 39, wanda yake ba da dama ga kowane ɗan ƙasa ya tofa albarkacin baki ba tare da kalaman ɓatanci ko tsangwama ko ƙyama ko tunzura mutane zuwa ga tashin hankali ba. Bisa ga wannan za mu aza wannan tubali namu na wannan tattaunawa, ko in ce wannan maudu'i namu na Dandalin Ina Mafita. Idan za ni fara da kai, Comrade Aruwan Abdullahi Gwandu, wane irin hasashe za ka yi muna duba da cewa 5 ga watan 2 na Fabrairu da ya gabata, wanda muke ciki a yanzu, an gabatar da zaɓen ƙananan hukumomi na local government da kuma kansilolinsu, inda yake wasu sun nuna an yi musu ba daidai ba, wasu kuma suna ganin an yi zaɓe halattacce ba tare da an yi aringizon ƙuri'u ba? Wani kira za ka yi ga al'umma, ko menene hasashenka bisa ga wannan zaɓen da ya wakana?
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma jihar Kebbi baki ɗaya da arewacin Najeriya, ina yi muku sallama a daidai wannan gaba, a daidai wannan lokaci. Sunana Ahmad Abubakar Gari, ana mini inkiya da Ruwan Malam Abdullahi Gwandu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Da yake an gudanar da zaɓe lamun lafiya a jihar Kebbi, da yake jihar Kebbi jiha ce ta zaman lafiya, jiha ce ta manoma. An gudanar da zaɓen ƙananan hukumomi 21 cikin limana, inda kuma muka samu aikin wasu ɓata garin midiya sukan ɗauko wasu rahotanni na wasu jihohi da waɗansu zaɓuɓɓuka da aka yi na 2015 da aka wa wasu jam'iyyu, sukan sawo a midiya a matsayin jam'iyyar APC ta yi musu bazata.
Na'am. Wato kamar suna ganin cewa jam'iyyar APC mai mulki a yanzu ita ta yi wannan hubbasa na ganin cewa an yi zaɓe ba tare da an ba su dama sun zaɓi abin da suke so ba.
E to, kuma su haka suke gani. Jam'iyyar PDP a jihar Kebbi babu ita. Tun
To, kamar me kake nufi da babu jam'iyyar PDP?
Babu jam'iyyar PDP sam-sam. Kowa sanin kowa ne. Zaɓen 2015 da ya gabata, abokan adawa gaba ɗaya ganin taken jam'iyyar APC, irin adalcin da ta shimfiɗa bayyane ba a ɓoye ba, suka yi aron gizonsu, suka dawo jam'iyyar APC domin a gudu tare a tsira tare.
To, yanzu mafi yawancin al'umma suna ganin an samu canji ko an samu akasin haka. Sauyi na wancan adalcin da aka yi na 2015, shekarar 2015, kamar an samu canji bisa ga wannan. Duba da kuma la'akari da mazaɓu kamar irin mazaɓar shi mai girma ministan shari'a Abubakar Cika Malami, Inda aka nuna cewa ga shi an taho a yi wani abu ko a yi wani magudi ko almundahana, inda al'umma suka a wanda shi suka tada hankali, wanda shi sanadiyyar aka soke wannan runwa. Sannan in ka yi la'akari da kuma runwa ta mai girma gwamna Sanata Abubakar Atiku Bagudu, a nan ma wasu matasa da suke ganin za a yi musu wani abu wanda ba daidai ba, wanda zaɓe bai tanada ba, inda ba su nuna goyon bayan su ba, nan ma kuma an samu baraka. To kamar me zaka ce game da wannan?
A to kai Malam Yahaya, Kwamar da Yahaya, idan ban ka ce ma hanzari ba, kai don Allah yanzu kana dibin irin adandazon mutane da suka fito kwansu da kwarkwatarsu suka jefa ma jam'iyyar APC, sannan a ce a rumfan mai girma gwamna hamma akwai wani wanda zai je ya ce wai karan tsana da jam'iyyar APC. Kana ganin wannan abu zai yi? Rumfan mai girma minista akwai wani wanda zai je karan tsana? A dandazon kuri'ar da suka gani na an zuba, Sai ya tashi, sai suka yi yekuwa da su da suka hada da wasu 'yan hamayya, haka sai suka kwashe ƙuri'un gaba ɗaya suka yaga wannan
hankalin su sai ya tashi. Wato ina fahimce ka, suna son a yi faɗuwar guzuma ya kwance uwa kwance kenan.
To ai su jama'ar jihar Kebbi sun san aikin da suke yi. Saboda an kawo tallafe-tallafe kala-kala, mai girma gwamna da shi mai girma ministan shari'a sun yi ƙoƙarin da suke yi, sun jayo mana ci gaba nan jihar Kebbi. An ba da tallafin corona, an ba da tallafin noma, an ba da tallafi iri-iri.
To waɗannan tallafin da
waɗanda ma idan na ce in kama har gobe da safe ba za a kai ƙarshen su.
To ban ka tsanzarin ka ba. Waɗannan tallafin da kake zayyanowa waɗanda mai girma Sanata Atiku Bagudu ya kawo wa jihar Kebbi da kuma shi babban ministan shari'a Abubakar Cika Malami. To wani tabbaci gare ka na cewa wannan tallafin ya kai hannun da ya kamata, kawai ya kai hannun talaka, ko kuma me za ka ba su cewa lallai wannan tallafin ya kai inda ya kamata?
To kuma ya ai shi in mai ji bai da hankalin ɗauka, to shi ne saurare ba. Duk Najeriya babu inda aka samu tallafi kala-kala irin jihar Kebbi. To ma akwai wasu jihohi daga cewa gaba ɗaya mulkin Najeriya jihar Kebbi ɗaya an ka mora mashi.
Wato su suna ganin gaba ɗaya demokuraɗiyyar Najeriya ta ta'allaka a jihar Kebbi kawai.
E, saboda irin abin alfanu da mai girma shugaban ƙasa ya kawo na cigabanmu da cigaban talakawa, saboda jam'iyyar APC ta kowa ce. Jam'iyyar APC ta kowa ce, ta kowa da kowa aka taru aka haɗa jam'iyyar APC. Ba wai a taru ba a ci manya su ci su ɗai da talaka da kowa an ɗauke shi equal.
Na to masha Allah, Malam Aro Abdullahi Gwandu, muna godiya sosai. Yanzu zan juya akalar tambaya ta zuwa ga Comrade Urwatu Aliyu Nasara Birnin Kebbi, mai taken gaskiya da baranta. Comrade, tambayar da zan yi maka a yanzu shine, duba da irin yanayi da ake ciki na siyasa a cikin jihar mu ta Kebbi, to wani irin hasashe gare ka zuwa ga su manyan 'yan siyasa na jihar Kebbi, masu ruwa da tsaki na jihar Kebbi, na jam'iyyu, ba ma na jam'iyyun APC kawai ba, har da jam'iyyun adawa, wani irin hasashe gare ka? Sanata Muhammadu Adamu Aliero sun ja tunga, suna ganin ba a yi musu daidai ba. Bangaren kuma ita gwamnati mai mulki yanzu, ɓangaren wato Sanata Abubakar Atiku Bagudu, suna ganin cewa ba wanda aka yi ma ba daidai ba, kowa an ba shi haƙƙi ne. Wani irin hasashe gare ka game da wannan?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا وحبيبنا النبي الأمي. Amma ba'ad, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'ar jihar Kebbi tare da arewacin Najeriya. Alhamdulillah, Yahaya, na ji daɗin wannan tambayar da ka yi mini. Alhaƙiƙanin gaskiya muna ƙara mika godiya ga Allah bisa ga taimakon da ya muna jihar Kebbi. Jihar Kebbi jiha ce wadda ta ansa suna na zaman lafiya. Mu jihar mu jiha ce ta zaman lafiya, domin jiha ce ta Malam Abdullahi Gwandu, an riga an roƙa muna, abubuwan mu suna tafiya bisa ga nasara.
Magana da zan fara yi, zan yi magana akan matasa. Domin matasa su ne ƙashin bayan ƙasa. Kuma yanzu a al'umma matasa sun yi yawa, kuma su ne ke gudanar da abubuwa da ke zuwa suna dawowa. Da farko, jihar Kebbi, kamar yadda amini na Ahmad Abubakar Gari ya faɗi, ya ce an yi zaɓe lafiya, an ƙare lafiya. To, shawarar da zan ba 'yan uwana 'yan midiya shine mu ji tsoron Allah. Wato mu bi maganar nan ta mai ta'alimi, tarku ma la ya'nika fi'lu ma ya'nika, kai abin da alkhairi gare ka ba wanda ba alkhairi ba. Haramun ne yaɗa jita-jice, ka faɗi wanga, ka faɗi wanga, haramun ne. Shi yasa nake kira ga matasa, don Allah, don Annabi, kamar yadda muka samu sa'a a jihar Kebbi, jiha ce ta zaman lahiya, muna buƙatar matasanmu, don Allah, don Annabi, irin ƙararrakin nan na farfaganda, soki burutsu da suka kawo mana a cikin jihar Kebbi.
Wato irin labaran ƙanzon kurege da suka ɗaukowa suna
Labaran ƙanzon kurege, masha Allah, yaya da ake kawo muna. Sannan gaskiya jam'iyyar APC da gehen da ke mulki da gehen da ke
ganin an yi musu ba daidai ba.
ganin ba musu ba daidai ba. Gaskiya ga ƙwaƙwalwa ta ina ganin gaskiya jam'iyyar APC da gehen mulki, gehen gwamnati da gehen wayanda ke ganin ba a musu daidai ba, suna son su bani kunya. Kaina ya kwanci.
Kamar ta yaya?
Alhamdulillahi, PDP shekara 16 ta yi, Allah ya ara mata mulkin Najeriya. Daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala ya nuna ikonsa, aya ta sauka, APC ta fara. Kuma an samu nasarori a APC a ƙarƙashin jagorancin Janar Muhammadu Buhari da kuma gwamnanmu da ke ci yanzu, Sanata Atiku Bagudu. Alhamdulillahi, to kuma sai wata 'yar tangarɗawa ta samu. Kuma tangarɗawar da ta samu, ya kamata gehen da ke ganin ba a yi musu daidai ba su tabbatar da cewa Allah shi ke ba da mulki ga wanda ya so kuma lokacin da ya so.
To yanzu ban katse hanzarinka ba, kamar kana ganin bisa ga wace gaba ce za a iya samu tsakanin gehen Sanata Adamu Aliero da kuma gehen Sanata Abubakar Atiku Bagudu domin a samu maslaha a ɗunke wannan barakar da ke tsakanin su domin a ci gaba da zama lahiya kamar yadda muka gada kaka kaka?
To, kuma da Yahaya, abin da ka sani, abin da duniya ta sani, tsari na doka na jam'iyyar APC, gwamnan da ke ci shi adda alhakin tsaye da ɗan takarkari, shi adda alhakin kawo ɗan takarar da yake so ya gaje shi. A alhakikanin gaskiya, mu abin da muke so, ba mu son mu ci zarafin kowa. Gehen mai girma Adamu Aliero muna da uwaye, gehen mai girma gwamna muna da uwaye da yannai. Mu abin da muke so da su, kamar magana Annabi, asirul khair, su zo a sulhunta. Kuma
To yanzu kamar in za a sulhu, kamar yadda ka ce a sulhu khair, sulhu alheri ne. To kamar wani irin shawara zaka ba su wadda in sun hau bisa gare ta ana samun wannan sulhu, kuma a iske cewa an tafi kowa ya ji an yi mai daidai daidai, an kuma da ɗama kowa ya tashi yana farin ciki?
To alhamdulillah, ina kira da babban murya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi da kuma sarkin Gwandu Adili, wato Ilyasu Bashar.
Babanmu Ilyasu Bashar,
Babanmu Ilyasu Bashar. Ina kira gare shi da shi da mai girma gwamna. Kamar yadda jihar Kebbi ta amsa sunanta na zaman lafiya, ina kira gare su don girman Allah su zo a haɗa kai a kai jihar Kebbi tudun na tsira.
Kamar ta yaya?
Alhamdulillah, mai girma Adamu Aliyu sanata ya haƙuri. Shi dai mai girma Adamu Aliyu sanata ya yi gwamna, ya yi sanata, ya yi minista. So shi kuma Atiku Bagudu ya yi sanata, gashi gwamna. Sai ya zo, tun da ya san siyasa kuma ya san yadda mulki yake, ya zo su taru da shi da mai girma gwamna, su zama cinciya maɗaurin ki ɗaya, kamar yadda aka ce ma APC cinciya maɗaurin ki ɗaya. Kar su zama taron cinciya ba shara. Ka gane? Su zo a haɗa kai. Jam'iyyar APC cewa an kai jam'iyya ce ta tsintsiya.
To kamar haɗin kan da kake magana su taho a yi, ta yaya za su haɗa kai bayan kowannensu yana da wani ƙuduri ko wani burin da ya son ya cika zuwa wannan siyasar da muke tunkara?
To su yi unhwani da doka. Mai girma Aliero ya yi haƙuri.
Na kamar ya haƙuri ya janye takara.
Ya yi haƙuri don Allah, ya zo ya bi mai girma gwamna Atiku Bagudu, su yi tahiyar su guda domin a barranta. Jam'iyyar PDP, kamar yadda Ahmad Abubakar Gari ya faɗi, tsakani da Allah ta riga ta tahiyyarta, an riga an binne ta.
Yanzu jam'iyya aka yi ta musulunci, jam'iyyar APC. Domin mu da kake gani nan mun yi PDP. Mu nan mun yi PDP. Kwasan ne ya san na yi PDP.
In ban ga hanzarin ka ba.
Na'am.
Ba daɗe ba an yi siyasa a kwana da suka wuce, Asabar da ta gabata an yi siyasa ta ciyamomi da kuma kansilolinsu. Wanda yake an hito an yi zaɓe, wasu wurare an nuna rashin gamsuwa da sakamakon zaɓe. Kamar misali irin Nasarawa 1, inda aka yi kwana da kwanaki ba a bayyana sakamakon kansila ba a wannan mazaɓar ta Nasarawa 1. Wasu suna ganin cewa sakamakon da aka ba su ba shine sakamakon da mutanen wannan yanki sun ka zaɓa ba. Me za ka ce game da
Kamar Yahaya, mutum sai Allah. Kuma siyasa al'amari na wanda ya gada wasu abubuwa guda uku. Na farko munafunci, na biyu yaudara, na uku ƙarya. A tsakani da Allah an yi zaɓe lafiya.
Nan Nasarawan.
An yi zaɓe lafiya. Wato ina ta faɗa ma jihar Kebbi jiha ce ta zaman lafiya. Duk Najeriya mun kuwa zaman lafiya.
Wato duk waɗanda abubuwan da ke faruwa wasu na an kayo haya.
Farfaganda ɗaita. Ni Nasarawa ne ke Farfaganda ɗaita, amma dai abin da nake so in ƙara jan gwamnati da ita ce cina.
Suna ta nuna ba a yi daidai ba.
A ina kira da mai girma gwamnati da yana ƙoƙari tare da mukarrabai ne. Akwai gaskiya 'yan kurakurai. Akwai 'yan kilahanci da tsudidi. Ya kamata a tuwa a ɗinke su su zama waje guda. Dan bai yiwuwa a ce komi a ce ta yi successful, a ce komi gaskiya ne. Eh, an ɗan samu 'yan wasu 'yan targaɗa kaɗan kaɗan wanda ba a rasa ba saboda yanayi na adawa. Amma dai yadda ake farfaganda ake watsa su, tsakani da Allah ba haka suke ba.
To masu kallon mu da sauraro, za mu ta yi hutun takaitaccen lokaci. Muna kar ku manta dai muna gabatar muku da wannan shiri na musamman mai suna Dandalin Ina Mafita tare da Ahmad Abubakar Gari mai suna Aron Mallam Abdullahi Gwandu, sai kuma Kwamar Ɗauratu Ali Nasara Birnin Kebbi mai taken Gaskiya Tsagaranta. To jama'a, barkanmu da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci inda za mu ɗora daga inda muka soma. Comrade Aron Abdullahi Gwandu, wato wani irin kana daƙiƙa guda, wani irin kira za ka yi ga matasa ga kuma 'yan social media na jihar Kebbi?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na ƙara dawowa a daidai wannan gaba. A matasa su ne ƙashin bayan kowace al'umma. Saboda don ci gaba, duk ƙasar da ake son ci gaba dole sai da matasa. Duk abin da za a yi bisa doron ƙasar nan sai da matasa. Don Allah matasanmu mu jajirce. Masu niyyar takarkari kuma an gwada, jam'iyyar APC ta ba da dama, ta sa matasanmu cikin wannan takarkari, ta ba su kujerun gwamnati, sun riƙa kwamishinoni da sauran masu madafan iko haka wurare da yake idan na ce in kama har gobe da safe ba zan kare ba. Komi dai aka ce matasa ne, komi na matasa ne. Don haka matasanmu masu niyyar takarkari, don Allah su zo su tsarkake niyya, su zo kowane ne idan yana da niyyar ya taho don ci gaban matasa, mu muna nan 100% muna za mu goya mai baya. Sannan hawaye kuma muna kira da gwamnatin jihar Kebbi da gwamnatin tarayya da ta ƙara zage damce dangane da matasa, su ma a ƙara ba su fagen da za su zo su ma su taka rawar gani a cikin siyasa wannan mai zuwa.
Idan na dawo gehen ka, Kwamar Rota Nasara Birnin Kebbi, ba da jimawa ba, ko in ce cikin wannan makon da ya gabata, a jihar Kano muka ga an samu daidaito tsakanin gwamna mai ci Dr. Abdullahi Umar Ganduje da kuma sanata mai ci wato Rabi'u Kwankwaso. Wani irin kira za ka yi ma Sanata Abubakar Atiku Bagudu da kuma aminin shi wato Sanata Muhammadu Adamu Aliyu bisa ga wannan rashin fahimta ko wannan barakar da suka samu? Wani kira za ka yi domin su dawo su ci gaba da tahiya irin yadda aka yi Kano, a tuhunan Kebbi ma mu ga cewa an samu daidaito da kwanciyar hankali domin a ciyar da al'umma da kuma jiha baki ɗaya gaba?
Alhamdulillah, ina godiya ga Allah da muka dawo hutun takaitaccen lokaci. Kuma yaya Babban kiran da zan yi ga wayan ga mutane guda biyu, bisa ga yadda ni kawo magana ta cewa asirul khair, sirrul alkhairi ne. Ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Sanata Atiku Bagudu, da mai girma Sanata Adamu Aliero, da su zo su ciyar da jam'iyya gaba. Wato abinda nake nuni da su zo su ciyar da jam'iyya gaba, shi mai girma Adamu Aliero su ne shi ne shugaba ko in ce jagora na wa'yancan da ke ganin ba a yi musu daidai ba. Shi kuma mai girma gwamna shi ne ke mulkin jihar Kebbi, kuma Allah ya bashi wannan mulki. Duk wanda a jihar Kebbi ƙarƙashin Sanata Atiku Bagudu yake, domin shi Allah ya ba wannan ragama talakawa da kowa. Ina kira gare su, kuma ina kira ga babanmu Sarkin Gwandu ya shigo daga cikin wanga al'amari domin a sasanta. Adamu Aliero ya zo ya kama ma ɗan uwansa, ƙaninsa, mai girma gwamna, su kai ga jam'iyya, su kai ga tudun na tsira, a zama kamar yadda jam'iyyar APC take tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Kuma ina ƙara kira gare su, saboda gaskiya wannan ra'asatul fitinatu duk 'yan shamiya ne ke kawo ta.
Kamar ya kenan, kamar ya 'yan shamiya?
'Yan cewa yanzu kaga misali, za ka ga 'yan gehen mai girma gwamna su suna cewa su adda gwamnati, su a daidai. Wancan kuma gehen mai girma sanata, sai ka ji an ce shi a babban ɗan siyasa, shi ya san siyasa, siyasa ba ta iya sai da shi. Alhamdulillah, Adamu Aliero, yes, an ji babban ɗan siyasa na, amma mai girma Adamu Aliero shi ma ya sani, ya yi gwamna, da yake babanmu ne, ya yi gwamna. Ga tsari na jam'iyya, gwamna shi adda haƙƙin tsaye da ɗan takara, kuma shi adda haƙƙin jagorantar jiha, ko shi adda haƙƙin jagorantar party a jiha ce. So don haka mai girma Adamu Aliyu ya san da haka.
To,
muna kira gare shi ya zo don Allah, da shi da mai girma Atiku Bagudu, gwamnan jihar Kebbi, su zo don Allah su zama tsintsiya maɗaurin ki ɗaya domin mu kai ga wannan a 2023 da za ta gabatowa, domin su haɗa kansu, mu ga wanda Allah kuma zai kuma zaɓa mana a jihar Kebbi.
To yanzu a misalce, idan da shi sanata, mai girma Sanata Abubakar Atiku Bagudu zai ba da dama ga cewa a taho a zauna bisa ga teburin sulhu, shi kuma Sanata Muhammadu Adamu Aliero zai amince ma Sanata Abubakar Atiku Bagudu da tsaye da ɗan takara. Kana ganin ya za ta kasance?
Ai Alhaji, kaga 'yan siyasa ga ka gani, su da kansu sai za su shirya kansu. Wallahi abu ɗaya na nan al'amari na rayuwa da nice ma 'yan shamiya da sauransu, wanga ya wanga da sauransu. Sannan daga ƙarshe ina wani kira guda. Wallahi kowa ya san gaskiya, gaskiya tsagwaranta. Kowa ya san gaskiya dangane da barakar da ake gani tsakanin mai girma gwamna da yayansa. Don Allah ina kira ga 'yan social media, kai ba 'yan social media ba, da 'yan siyasa mu da dattijai da yara. Don Allah, don Annabi, su yadda baki su daga ciki.
Kawai kana nuhin lamari na gida ne kenan.
Lamari na gida ne, ba a raba anta da jini. Ba a raba anta da jini, uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba.
Gaskiya ne.
Uwa ɗaya uba ɗaya ba wasa ba. Mu kira ne muke, ko mu zaman gara muka da ni da Kwamar Aruwa da kai Kwamar Yaya, mu kira na muka yi akan sulhu, saboda Allah yana son mai sulwantawa. Muna kira na akan sulhu ba tare da mun ci zarafin kowa ba, ba tare da kuma mun ɓantata ma kowa ba. Da waccan jam'iyya da wagga jam'iyya, APC guda ce. Kuma APC a jihar Kebbi, kamar yadda mai girma gwamna ya faɗi, ya ce ba a haɗa da gwamnati, sai dai a haɗa da Atiku Bagudu. Gwamnati gaskiya ne, gwamnati jama'a su a gwamnati, kuma jama'a rahama ne.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, duka duka a daidai wannan lokaci za mu dasa birki a cikin wannan program namu na mai taken Dandalin Ina Mafita a jihar Kebbi, inda muka tattauna da zakakuran matasa haziƙai masana siyasa masu fashin baki. Wanda muka tattauna da su su ne Comrade Urwatu Aliyu Nasara Birnin Kebbi mai taken Gaskiya Tsagwaronta. A ɗayan ɓangare kuma akwai Comrade Urwatu, akwai kuma a Comrade Ahmad Abubakar Gari mai taken Aruwa Mallam Abdullahi Gwandu. Sai ni da na jagoranci gabatar da wannan shiri, Yaya Abubakar, nake muku wassalam.